Wani abin da na ga Sheikh Muhammad Salih Al-Uthaymin ya yi nasiha a kansa, akan tufafi ne, sadaka da tufafi. Kun fahimta? Yake magana ɗaya daga cikin magabata, Sufyan, ko dai Sufyan ibn Uyayna ko Sufyan Thauri, amma na fi ƙarfafa tunanin Sufyan Thauri ne. Yana zaune, wani mutum ya taso tun daga nisan duniya ya shigo, ya zo garinsu. Yake ce ma mutane: "Dalluni ila Sufyan, da Allah ku nuna min Sufyan, ku kai ni wurinsa." Aka ce: "Me ya faru?" Ya ce: "Dalluni wala tas'aluni, ku kai ni wurin shi, da Allah ku daina tambaya na." Ana kai shi, suka ce: "Sai ka gaya mana," dan ba su san shi ba, suna tsoron kai zamto macuci ne ko ya zo ne da wani abu na cutarwa. Sai ya ce: "Ra'aituhu da khalal janna." Ya ce an nuna mun shine a mafarki ya shiga aljanna. Shine sai aka kai shi wurin Sufyanin Thauri, suka tattauna. Sufyanin Thauri ya fashe da kuka, yayi kuka, yayi kuka, ya ce shi bai san wannan maganar ba. To sai bayan mutumin ya tafi, sai ake tambayan shi, aka ce: "Amma dan Allah, akwai wani abu da ya aikata wanda yake tunanin zai iya gaskata maganar mutumin?" Dan shi mutumin ya ce abin da ya sa ya tashi ya zo shi ne ba so ɗaya ba, ba so biyu ba, ba so uku ba yake mafarkin ana gaya mishi Sufyanin Thauri ya shiga aljanna saboda tufafin da ya ba wani. Kun fahimci magana? Ya ce wannan ya sa na kasa natsuwa, sai da na tashi na niƙi gari na tafi wurinsa. Shi kuma bawan Allah kawai ce bai san da wannan magana ba, saboda mafarki ne. To shi ne bayan ya tafi ake tambayansa, ya ce idan har akwai, in har mafarkin shi gaskiya ne, kaga ba za ka ce kai tsaye gaskiya ba ne, in har mafarkin shi gaskiya ne, ya ce to wata rana na fito zan je masallaci, ana tsananin sanyi kamar irin wannan lokacin da muke ciki. Ya ce sai na ga wani mutum yana kyarma, yana makyarkyata saboda sanyi da yake ji, ni kuma zan je sallah asubahi. Ya ce sai na cire mayafi, rida, mayafi na na sama da ke jikina, sai na yafa mishi a kan shi da nufin ni zan koma in sa wani a gida. Ya ce ina yafa mishi sai ya carab ya riƙe, ya lulluɓa jikin shi, sanyin ya fara sauka daga jikinsa. Ya ce in har abin da ya faɗa gaske ne, to ban ina tsammanin ba zai wuce wannan maganar ba. To shine Malam Uthaymin yake nasiha da wannan abin da yake cewa, don Allah yanzu kai mai karanta wannan saƙon ko mai saurare na, kayanka guda nawa ne wanda a rayuwanka ma kai ka san baka ba za ka sa su ba? Duk kusan nan muna da irin waɗannan kayan. Akwai kayan da suna nan ije a ɗakin ka, ba ranar da kake tunanin za ka sa su. Duk in ka zo sai dan an kawo wanki ka ɗauki wasu, su ka tsallake su kake, saboda kai da kanka ka san waɗannan da za ce kai kyauta su ne a sahun gaba. Duk kusan mutane suna da irin wannan. Duk yawan irin talauci sai kaga akwai wasu kaya waɗanda mutum su ne 'yan baya-baya a cikin suturarsa. Ya ce to da za ka bayar da waɗannan ga 'yan uwanka, wani wallahi murna zai. To ina sha sanin wanda zai ba da tsohuwar rigar da ya gaji da ita, amma ɗan uwansa wallahi sai kaga da ita ya tafi idi malam. Wallahi al'azim, idi, ranar idi, wallahi sai ga mutum da tsohuwar rigar da kai ka san wannan rigar ba za ka ƙara sa ta ba, amma shi yau take sallah a wurin shi, ranar zai sa ta ya tafi yana alfahari, ya rinka cewa ai ɗanku ne ya bani, ku mai addu'a. Suna nan duk muna da su a dangi, kowa yana da shi. To wannan ɗaya ne daga ciki. Yanzu buhun taki kaɗai, ba an fara shirye-shirye yanzu shekara ta ƙare za a fara shirye-shiryen tanajin gona ba? Kawai ka sa ma ranka a cikin mabukata 'yan uwanka na ƙauye, kawai buhun taki huɗu za ka siya. Huɗu da ka gani, buhun taki hudun nan, wallahi wani za ka sa shi farin cikin wata 6 malam. Ka ba kowa ɗaiɗai, wallahi za ka yi mamaki abin da zai faru.